Tsoron ɗan fashi, shi ma kanshi tsoron fatin ba dukkanin ɗan fashi wani ake tsoronsa. Akwai matsalar da in ka samu kanka a ciki, miƙa wuya a kanta kawai ma shi yafi, don ka nuna jarumtanka. Don wasu lokuta ma in aka fahimci kana da yawan tsoro, an fi cutar da kai. Amma in aka fahimci kai ba matsoraci ba ne, kowa na shakkanka. Ai kaga abin da ya jefa mu cikin masifa a ƙasar nan, wallahi tsoron mu ne. Ta ya za a yi in ba tsoro ba, don girman Allah, mutum uku su shigo cikin gari su tattara mutane 50 da AK-47 a hannunsu? Tsoro ne da ya cika mutane rai. Yanzu mutanen nan da aka kama wajen su 100 a can Gobir bayan an kashe sarkin Gobir, mutane 100 da an kashe su fa. Kar ka sha mamakin mutanen ɗarin nan da aka tattara, da za ka bincika mutane nawa suka kama su. Ha? Ni na ji wani labari da wata mata ta yi ajalin ɗan bindiga don ya shigo musu gida da bindiga a hannunsa. Wannan labarin na ji shi na je wajen shekara 1 ko 2 haka. In gaya maka, wallahi kallon shi ta yi, tana kallon shi ta samame shi. Ya shigo gida ga mijinta, a ya zo zai ci masu zarafi da bindiga a hannunsa. Malam da ta na fahimci hankalinsa ya ɗan tafi wani guri haka, da ta yi sufa, wallahi ta wuyan shi. Shi kuma mijin, gaya maka, yana ganin an yi wuyan shi ma ya ɗauko makami. Shikenan sai son kai shi lahira. Inda sun ji tsoro haka zai ci mutuncin su, kuma ƙarshe kaga su suka yi nasara a kan shi. Wannan tsoron ita ta kai mu ta baro mu. Magana ta a Malam Bello ya bai cewa wallahi su sun fi mu tsoron mutuwa. Su da suke da bindiga hannu, Allah sun fi mu tsoron mutuwa. Yanzu misali sun shigo gari sun tadda mutane 100 ko 200, su biyar, su bakwai. Idan kuka tunkare su, a kaddara a cikin ɗarin mutane 20 sun rasa ransu, amma sauran 80 ɗin sun yi nasara a kansu. An ci gaba ko ba ci gaba ba? Duk wannan tsoron da kake ganin mun sa ma kanmu, musulunci tun usuli bai sa mana shi ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Ka je ka karanta tarihin sahabbai. Ai na sha kawo misali da Julaibib. Julaibib sahabin manzo Allah. Bari ba ku misali da sahabbai biyu kawai ma. Na farko Julaibib. Julaibib an fita jihadi da shi. An gama yaƙi, manzo Allah ya ce a nemo shi, bai ga Julaibib ba. Ashe an kashe Julaibib. Wala annabi ya ce a binciko gawan shi. Wallahi ko da aka je ana binciko gawan shi, a inda aka je aka ga gawan shi, sai gashi shi kaɗai mutane bakwai kafirai a gewan shi sun mutu suma. Ma'ana ya yi faɗa da mutane bakwai ya kashe su, sannan suka kashe shi. Da ya ga shi kaɗai ne a cikin mutane bakwai, bai sallama ba sai da ya buga in buga. Bayan ya kashe bakwai sannan suka yi nasara a kansa. Da Allah wannan hero ne ko ba hero ba? Wallahi saboda jinjina masa da manzon Allah ya yi, annabi yana zuwa ya kalla ya ce, kai akatala sab'an summa qatalu, kai Julaibibu munni wa ana minhu. Aka ce haka ya rungumo gawan Julaibibu, ya rungume ta irin yadda annabi yake ji da ita. Kai ka ce yana fata maranta dawo ne. Haka ya rungume ta yana Julaibibu minni wa ana minhu. Ya kashe mutane bakwai sannan sai kashe shi. Kai wannan jarumi ne, wannan nawa ne, ni ma nashi ne. Da Allah wannan ba jarumta ba ne? Ina muka koyi lalaci a wace addinin? Ka kalli Asim, sahabin manzo Allah. Hakan kafirai suka zo suka yaudari manzo Allah, suka ce ba su wanda zai koyar da su addini. Dama target ɗinsu su kashe Asim. Annabi ya ce Asim, na saka ku tafi da kai da yan uwanka, ku je gauye kaza an musulunta, ka je karanta da su addini. A shekariya suke, dama suna so su samu dama ne su kashe Asim. Malam da suka zo suka samu damar da za su kashe Asim, Asim ya ce na rantse muku da Allah kafiri ba zai taba kaina ba. Abin da ya faɗa musu kenan. Ya ce wallahi kafiri ba zai taba kaina, kuma ba zan sallama muku ba, ba zan sallama muku ba. Abin da ya faɗa musu kenan. Gashi sun fi su yawa, amma tare da haka Asim ya ce wallahi wallahi kafiri ba zai taba kaina ba.
Shega shi an yi ba ta kashi da su da Asim, suka kashe Asim. Dama manufansu shine su cire kansa. Kamar yadda matar da take burin a kashe shi shine ta ce ta yi alkawarin za ta sha giya a kokon kansa. Ta ce a ciro mata kan Asim. Shi kuma ya gane manufansu kenan. Ya ce ya Allah, ka isar da saƙo zuwa ga manzon Allah game da mutuwata. Wallahi bayan sun kashe shi, kaga jarumta irin ta bawa. Bawa in ya mutu jarumta har bayan mutuwansa Allah na kare jarumtansa. Wallahi sun zo za su yanki kansa sai ga ƙudan zuma suka mamaye gawar gaba ɗaya. Duk wanda ya matso zai taba gawan shi kawai sai ƙudan zuman ta bi shi. Sai suka ce kai, wannan gawa fa, wannan kan ba zai yanko ba, wannan ga sai dare. Ka san zuma sai dare ake shanta. Suka jira, suka ce bari mu jira dare yayi sai mu zo mu yanki kansa. Magariba na rufawa sai ga ruwan sama. Ruwan sama na zuwa kamar da bakin kwarya. Ana gama ruwan sama sai suka ce bari mu je mu yi aikin da aka turo mu. Suna zuwa sai suka gaba gawan, ruwa ya tafi da ita. Misali na uku da zan baku, Sayyidina Husaini jika manzo Allah. Kun san an turo masa leta ta yaudara, daga ƙarshe aka kashe shi a ina? A Kufa. Amma ku labarin kisan kuka ji, ba ku ji labarin jarumtan da ya yi ba. Dan ƙarshe ai cire kansa aka yi, jika manzo Allah. Kaga wayannan mutane lalannu ne. Amma ka san kafin su kashe shi sai da ya kashe mutane wajen 80? Sai da ya kashe mutane wajen 80 kafin su kashe shi. Wallahi musulunci bai gaji lalaci ba, bai gaji lalaci ba. Wace irin lalaci ne zai sa mutum ya yadda wani ya zo ya zina da matarsa a gabansa saboda kana tsoron mutuwa? Rayuwa me za ta maka? Ba za ka mutum ba ne dama? Kuma da Allah ya tashi sai ya ce mana uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim, sai ya ce laqadir. Alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa me an yaqulu rabb, an yaqulu rabbuna Allah. Allah ce na yi izini, uzina, Allah ce na yi izini, an yi uzini ga waɗanda aka zalunce su. Allah ce ku tashi ku rama. Sai Allah ce wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah mai iko ne ya ba ku nasara a kansu. Yanzu mutanen nan a jihar wani ƙauye, jihar Zamfara, da suka kashe 'yan bindiga 30 da nawa abu, ba tashi da suka yi ba ne? An ce an sha zuwa garin a ɗauki mutane ba sa yin ku. Ranar ne suka ce mun gaji, bari mu ɗan taɓuka taɓuka wanda suka yi, sai Allah ya ɗora su a kan 'yan bindiga. Ba su da wata kaɗa tashin da ba ku yi ba ne Allah ya sa ba zai taimake ku ba. Ko ƙasashen da suka ci gaba ba sa jira jami'an tsaro su ba su kariya. Ƙasashen da suka fi kowa security ba ita ce Isra'ila ba, da yau take kasan kashin ta hannu, to ita kanta takan mallaka ma 'yan ƙasanta bindigar da za su kare kansu, dan ba sai sun jira jami'an tsaro ba. Kai ne zaka zauna a Najeriya kana rayuwa kana jiran jami'an tsaro? Jami'an tsaron guda nawa ne? Jiya muna tattaunawa da ɗan sanda wannan na yankinmu na nan Karo, kusan shi ne shugaba. Nake ce kaga yanzu ku nawa ne da Allah a nan wajen, da Allah za ku yi kare mu a karan nan gaba ɗaya in yan ta'adda sun shigo? Ya ce wallahi ƙarya ne, ba abin da za mu iya yi. Wallahi wanda ya gaya muke da ya ce to kaga kenan zaman da muke a haka kaga riski ne. Ya ce dukkaninsu gaba ɗaya yawan su ma a ariyan, ya ce ba su wuce 200 a 200 ma 30 ba su da lafiya. To mutane nawa ne a yankin? Kuma duk wannan yankin gaba ɗaya, yanzu ka duba yankin Jikon nan, 'yan sanda nawa ne? Wannan ina maka maganan mu nan da ba mu da matsalan ma insecurity kenan. 'Yan sandan guda nawa ne? Balle inda suke da matsalar insecurity, ta yadda in an je security ta kanshi yake shi ma. Isra'ila dai da kake ganin ta, amma tana ba wa mutanen su dama su mallaki makami ya mutum ya riƙe, kare sai ya jirawa jami'an tsaro. A Najeriya ne zaka jira ka ce komai sai ka kira 'yan sanda, kuma a garin da kake akwai 'yan bindiga, amma kana hawa roba roba ɗin miliyan 1. Ha?
Kana sa kaya gizna, kana riƙe wayar naira 300,000. Ai kaga wannan akwai ganganci cikinsa. To ka gani? Zai zama muka ce mutane kamar yadda gwamnan Katsina ya faɗa, shi ma ya gaji ya ce jama'a ku tashi ku kare kanku. Abin da ya faɗa kenan. Ni na faɗa masa, na ce masa tunda ya ce jama'a su tashi su kare kansu, ai ba ai mallakan abin kare kan ba ta sauƙi ake samun shi ba, ya sauƙaƙa musu, ya fiye siya musu, ya musu titi ko ya musu ginin firamare, yanzu ba ta yi da yake ba. Ya taimaka musu mallaki makamin da za su kare kansu. Wala duk garin da aka ce maka akwai mutanen da mutane sun shirya ba sa yarda da shiga garin. In sun zo gewaye garin suke su wuce, amma suna taba ku suka ji laushi, gobe za su dawo, jibi za su dawo. Kuma ka ga mutane fa za a gansu ga sunan yan fala-fala, wanda in aka hada maka mutum biyar kai kadai zaka musu duka. Ta amma sai ga yaro ɗan ƙarami. Saboda haka mutane kasu zauna, wannan tsoron ba ta da amfani. Ko ma dai menene, ai za mu mutu. In baka mutu ta hanyar takobi ba, ka mutu a banza a wofi. Yana kana matsowa ne, lokaci ne yayi so da wuri haka. Dama karatun ya ƙare na wannan babin. To da haka tsoro na ɗabi'a ba laifi ba ne, amma mu tsoronmu na ɗabi'a ne yana wucewa, yana wuce iyaka. To ko da aka ce mutum na tsoron maciji, yanzu ka ga maciji a gidanka gudu za ka yi gaba ɗaya kawai ka gudu ka bar gidan? Kaga ai dawowa za ka yi don ka san matakin da za ka ɗauka. Amma dai da farko dai ka ji tsoro, amma da ka dawo yanzu sai ka wa? Ko kuma yanzu misali wani ya zo yana kwankwasa ma ƙofa ƙarfe 2 dare, sai ka ce matarka da Allah zai ki duba ta ga waye. Aka ga wannan tsoron da aka tuna biya ta yi yawa, ya wuce iyaka, ya tashi daga tsoro ya koma yusaranci. Eh, ai ka ji ana kwankwasa sai ka ba wai nan ne za ka je, waye za ka ce, waye magana. In ya ji ka ce waye, to ya san a tsaye kake. A ba ana buga ƙofa ana buɗe, kana ƙara shige a lungun gado. Ai al'amari ya lalace. Eh, ban manta ba mu Allah ya ji kansa, shi koya ya ji motsi a gida ko a'a, shi baya ma magana, fitowa zai yi. Ya sha ya bi ɓarawo tun daga gida ya kure mai gudu har bakin titi ya kuma dawo. To kaga ina magana wani an ce gashi ana buga ƙofa, wani ya ce ba ta shi ta duba, ba ta shi fita fi shi, ta ba fi shi jarabta. Allah ya kiyaye. Eh, ai faduwan gaba wai shi ake cewa hazaran wa hasaran namiji, hasaran namiji. Ai wallahi gwamma ya two fighting da wani ya ɗauke ka kaman shanu ya kama hanya da kai je ta dukan ka ya ce sai an kawo miliyan 10. Eh, shi ba ubanka ba, kuma shi ba ajiya ya baka ba. Miliyan 10 nan bindiga nawa za ta siya? In normal bindiga ne wanda gwamnati ke ba da dama a mallaka, a za ta sai bindiga wajen guda bakwai ko zuwa takwas. To an tattara an miƙa ma wani ƙato ya ƙara ƙarfi, kuma ba lallai ba ne ka dawo da rai. Amma ko da misali kana da makamin ya kashe ka, amma ka taka ko wani abu, ka kashe biyu sun kashe ka, aka yi wani abu, ka yi shahada kuma ka rage mugun iri guda biyu kuma kai ka yi shahada. Allah ya kiyaye, Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan ƙasa Allah ya yassare mana, ya sauƙaƙa mana. Duk wani abin da ya kamata mu gaya wa shugabanni mun faɗa, sai dai kawai mu ci gaba da yin addu'a. Amma al'amura fa na ga alamun ba waiwaye a cikin shi, ba wani waiwaye. Sai a ci gaba da yin addu'a, mu ci gaba da gaya wa Allah, Allah shi zai ba mu yadda za mu yi. Amma ni ina wani tunani game da shugabannin Najeriya, ina jiye musu kuma tsoro.
Wala duk wani sharaɗin da zai sa Allah ya kama su sun cika. Kawai su jira lokaci. Eh, duk wani sharaɗi da zai sa Allah ya kama su, wallahi sun cika ta tas. Lokaci kawai suke jira. Kuma ina jiye musu tsoron lokacin kuma yana kusa da Allah ya kama su. Ba shi ne abin da Allah, inna Allah liyumli lizalim hatta idza akahu lam yuflit. Allah yana jinkirtawa a zalimi, in ya tashi kama shi Allah ce ba maganan kubcewa. Duk wani sharaɗi ta Allah ya halakar da mutane, mutanen nan sun cika ta. Tausayin su muke ji. Inda rabo Allah ya sa su dawo su gyara, in ba rabo kuma Allah ya raba mu da su lafiya, ya ɗora ƙasar.